Cewa malam, don Allah bayanin nake so kan yadda ake ɗaukar azumi da yadda ake azumi shi kan shi. Bayani kan yadda ake ɗaukar azumi da yadda ake azumin shi kan shi. Wannan an sha bayani. Yadda ake ɗaukan azumi shine, idan azumi na farilla ne, to ana so da na farilla da na nafila sun haɗa wajen ɗauka iri ɗaya. Sai dai shi na farilla dole sai in wata ya tsaya tukuna, an samu tabbacin tsayawa wata. To ana samun tsayawa wata, aka ce dare ya yi, asuba ta yi, ka tashi ka ci sahur da niyyar ibada, to shikenan ka ɗauki aniyar azumi. Haka ake ɗaukan azumi. Niyyar ka ta gobe za ka yi azumi. To wannan shine da ake ɗaukan azumi. Sauran abin da ya rage wasu musabai ne, kamar cin abincin sahur da jinkirta sahur ɗin da cin dabino, do'en nan musabai ne. Amma da niyyar kawai, zaran kayan niyyar azumi, to ka ɗauki azumi kenan. Ina fatan fahimta. To amma siffa ta kamala shine sai ka tashi ka ci abinci kuma a ƙarshen dare ɗin ka ci abinci, kuma ana so ka ci dabino da sauransu. Wannan shine da ake ɗaukan azumi. Yadda ake azumin kuma abu ne sananne. Mutum zai daina cin abinci ne tun lokacin daga alfijir ya keto har zuwa lokacin da rana ta faɗa. Ba zai ci abinci ba, ba zai kusanci iyalin shi ba, ko ba ta kusanci mijinta da nufin saduwa ba. Wannan su ne rukunai: rashin cin abinci, rashin saduwa, sannan kuma a kiyaye saboda ingancin azumin, a kiyaye baki da ido da dukkan abin da bai kamata ba. Wannan yin shi ne da ake yin azumi din insha Allah ta'ala a guje. Da rana ta faɗi kuma a yi gaggawan buɗe baki da addu'o'i da sauransu. Wannan insha Allah shine amsa.